Video clips ana rushe gidajen mutane, ana kashe mutane da sauransu, ana cewa su 'yan ta'adda ne. Mu a ganinmu ba abin da ya kamata mutanenmu nan su ɗauka su ce za su rama ba ne. Kiran da muke ma al'ummarmu shine mu muna da addini da al'ada na zaman lafiya. Mu ci gaba da zaman lafiya. Mu bar jami'an tsaro su yi aikinsu. Kuma yawancin video clips nan da ake aika, wasu ma baka tabbatar gaskiya ba ne. Abin da muke kira ga duk shugabanni, gwamnoni da sauran shugabanni a ko'ina a Najeriya shine su ma su fito su kare hakkin duk wanda yake zaune a ƙasarsu. Kowane ɗan Najeriya yana da dama ya zauna ya yi aiki duk inda ya ga dama. In ya karya doka, a hukunta shi. Amma babu yadda za a ce domin mutane kaɗan na wani ƙabila suna wani rashin mutunci sai a ce duk 'yan ƙabilan su ma in aka gansu a kashe su, in aka gansu a kira su da wasu sunaye. A tarihin Najeriya akwai lokacin da duk inda ka ji an yi fashi da makamai, wata ƙabila ce. Ba a taɓa cewa ƙabila mai fashi da makamai ba. Har yau 419 ko abin da ake kira advanced fee fraud ko yahoo yahoo, wasu ƙabilu ne a Najeriya suke yi. Amma ba a sa ƙabilan ana ce musu Yahoo boys ne, kuma EFCC tana bin su tana hukunta su. Abin da ya kamata kenan, duk inda mutum ya yi laifi, ko meye addininsa ko meye ƙabilan shi, a hukunta shi. Amma ba a ɗauki ƙabila gaba ɗaya ko addini ɗaya a ce ga yadda suke ba, ba daidai ba ne. Wannan ya nuna cewa mutane ba su da tunani, ba su san nauyin shugabanci ba, kuma ba su san nauyin da Allah ya ɗora musu na kare haƙƙin kowane ɗan adam da ke ƙarƙashinsu ba. So kira nake ga duk shugabanninmu, gwamnoni, 'yan uwana da sauransu, kowa ya fito ya tabbatar da ya kare haƙƙin duk wanda ke ƙasar shi. Ko ɗan ƙasan ne, ko ya zo aiki ne, ko ya zo yawo ne, yana da dama a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya ya je duk inda yake so a Najeriya ya yi aiki kuma ya zauna. Ba daidai ba ne a riƙa abin da muka ji ana yi. Shi yasa muka yi magana jiya, kuma ina farin cikin jin cewa ƙungiyan gwamnonin Arewa, wato Northern State Governors Forum, a ƙarƙashin shugabancin gwamnan Plateau, Gwamna Simon Lalong, su ma yau za su fito da martani a kan wannan abin da yake faruwa. Kuma muna kira ga 'yan uwanmu gwamnonin kudancin Najeriya su ma su fito su yi wannan martani domin a samu zaman lafiya a ƙasar nan. Wannan rashin tsaro ba a jiha ɗaya ba ne, duk Najeriya akwai matsaloli. Abin da ya kamata mu yi, mu ba jami'an tsaro goyon baya a gano mutanen nan waɗanda suke ta'addanci nan a hukunta su. Abin da ya kamata duka mu yi kenan, ba mu zo muna kiran juna da sunaye ba, ba daidai ba ne.
Excellent.